Shi yasa kaga Jonathan, duk da yake ba musulmi ba ne, amma yana da hankali. Kun san hankalinsa? 2015 ba jiho kare an kai mishi ba, jiho shedan an kai mai ba, an ka ce ba a son sa. Shi kuma yayi hankuri ya ɗauko mulkin salum alun, ko kaza ba a kashe ba ga transition ɗin 2015. Ya ɗauko, ƴan uwansa sun shirya tsab, in ba a zaɓi Jonathan ba sai an yi bala'i, sai sun je rockets arewa, sai sun halaka mutane arewa, sai sun yi kaza. Ran da ya tabbatar da cewa duk inda yake tsammani zai samu ƙuri'u an kawo, Buhari na gaba gare, ya tabbatar da Buhari zai ci, sai ya kwashi ƙawafin ƴan uwa ne, sai ya ɗauki waya buga ma Buhari, ya ce, "Congratulations, congratulations, Your Excellency." Su kuma MTN sai sun kai abin ga, sai sun kai air sun ka saki. Shi kenan kaga ya zan yankan baya ga ƴan uwa ne da na aji za a yi yaƙi. To ya shi da za ku yaƙi saboda shi ya bi kai ɗan shamiya mi an naka. Ya ce shi bai yadda a kashe kowa ba, kuma an kai har an haƙare kowa, in dai ba wurin rally, masu rally su ɗai sun ka mutu. Amma dai game da ban yadda da an kasan ba, irin jayayyan nan da masu mulki kai, sai dai an amshi gori ba ga hannun kuturu. Ya ce a'a, taho gata. Sai ya miƙa mulki ya koma ya zauna. To yanzu 2020 nawa? 2023 ɗin nan, 2022 ga da ta wuce. Ai in kun lura APC ta yi ta kyarkyara ta ya zo su ba shi takara. Ya ce bai da buƙata, a kai kasuwa. Ko muku ji haka nan ba? Maganar an yi ta. Ka kusan duniya wace kunya ta wuce a ce APC ka gayyata Jonathan ya zo su ba shi takara. Kaga ya nuna duk abin da sun kace gaba da sun tabbatar da Jonathan ya fi su. Sun tabbata. Jonathan bawan Allah ne, don haka mu yi mai addu'a, Allah ka buɗa mai zuciya ta ya musulunta. Amma ga hali Jonathan mutumin kirki ne, sai bayan bayan an gano kirkinsa. To kaga yanzu inda wani musulmi ne ana cewa zo ka yi da mulkin ka, sai ce madalla. In ya zo kuma sai ƙiyayen nan ta wancan karo ta sake dawowa. Tunda al'adar shugabanci kenan. Ina fata kun fahimta. An kai ta kyar kwana biyu kwana uku kaga na bila, kwana biyu kwana uku kaga na bila inda Buhari. Kyarkyara ta ce APC ke yi. Ƙarshe da ya ce kai, ni na san wahalar da na sha. Katun wani iri abba ya nashi ba, gashi ya ta yi meeting na United Nations, wai ya sha giya, ya shiga toilet, yana tutu, har an hakira shi ya zo ya deliver address, an ka zo an kwankwasa mai. Ba shaidan dai ba wanda ba a yi mishi ba. Ita ce irin ta ce annan da 'yan iyaran APC, 'yan social media APC sun kai mai 2015. Irin ta annan yanzu ana wa Buhari da mutane ne, ana kawo mutane ana ɗaure. Ku ba ku jin kunya? Kun manci abin da kun sa an kawo Jonathan. Jonathan ya fi ku hankali, ya fi ku imani. Amma ya kawo ido yasa. Ina da littafin da ya rubuta bayan ya sauka. Jonathan ya rubuta littafi bayan ya sauka. Sai ya samu My Transition Hours. Awoyi ne na ƙarshe na ba da mulki. To abin da ya bani shawa, wani aboki na ya bani littafin My Transition Hours, Jonathan ya rubuta shi. Abin da ya bani shawa, ce wanda ya yi kullum abin da yake tunowa ya ji daɗi, ko da ya sauka ba ɗan Najeriya guda da a ƙasashen waje gudun hijira saboda tsoro nai. Bai kori kowa ba. Yau mutum nawa a ƙasashen waje baya iya dawowa Najeriya saboda gudun Buhari? To amma Jonathan duk bacin da an kai mai, da jihar da an kai mai, da kasafin da an kai, da cin mutuncin da kuwaci kuwacin da an kai, bai kori ko guda ba wanda saboda tsoron Jonathan ya gudu ya koma ƙasashen waje yana jiran sai Jonathan ya sauka sannan ya dawo. Yace ko mutum guda babu. Yana cikin littafin sa My Transition Hours. Haka Jonathan dole mu yaba mishi. Sai a ce yana na yana biyan kuɗin da ya ci. Ba an ba da kuɗi ba zamanin Jonathan? Nawa an ka ban sannan? Biliyan 2. Amma na iska. Eh? Wai baka da halin faɗin magana da sai a ci kuɗi an ka bashi. To me an bani kuɗi? Jama'a, don Allah yanzu mutum ya aiko min kuɗi gidana abin kunya ne? Kunya a ce Bello Yabo ya yi sata, to ga ya can malamin nan naku ya yi sata an kama shi, ga ya can ana mai taba kaka. Shi abin kunya. Amma duk wanda ya aiko mini kuɗi, mika hana mai amsa? In ban da buƙata, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Yawan cikin ku nan ku almajirai na da muke tare da ku da makwabta, mutum nawa adda buƙata? Ai ba ni gare ni ba imani ba ne ya aiko ma kuɗi haƙi amsa ka ce a baka da buƙata. In baka da buƙata, to almajiran da an tare kai suna da. In na amsa ne raba muku, an fa'idanta ko baku fa'idanta ba? Ha! Malla Abdullahi an haka in ba amsa. To.
Wasu har bugun gaba suka yi, su ba su amsa. To ba maci amana haka shi yasa. Tunda kenan kana da wadata amma kamance almajiranka ba su da wadata. Su ka waƙe ta. Ina fatar kun fahimta. To sannan na tun sannan aka ce biliyan 2 an ka bani. An ka taho an ka yi ta kame kame ana dibi wani hadda rantsuwa, wallahi tallahi sai an kama Bello abin ka kuɗin makamai, wallahi ya ci kuɗin makamai, wallahi sai an yi mai kaza, wallahi kuma duk ta zanta banza. Ina tunuwa 2003, zamanin mulkin Bafarawa, da wa'azi yayi zafi sai an ka kira ni, an kira ni Government House. Su huɗu ni ɗai, da Bafarawa gwamna, da SSG sakataren gwamnati, da commissioner of police, director SS, su huɗu. Director SS an ka sa ya tafi da ni. Mun ka zo mun ka zauna, an ka rufe ɗaki, sai da mun ka yi awa 1 da mintuttuka ana buga wuta, sai an yi sama a sauko ƙasa, an ka kai ko ƙaƙa. Da sannan an ka dawo dai, an ka sallame ni, ni dawo. Director dama na aje mota ta na ofishin DSS, ya ɗauko ni ya kan ɗauko mota. Ina dawowa gida, riga ta ɗaya ni cire ni shiga yauce in yi ɗahara, ko ni dawo lokacin azzuhur yayi. Ina fitowa sai wani ya bugo mini waya. Gawar ta mallan, gaskiya ne an ce ka zo gwamnati? Ni ce yanzu ga addawowa ta. An ce an baka miliyan 5 da mota. Tun 2003. Ni ce to yanzu duk da ina tsammanin ba su iso ba, suna nan tafe. In sun iso na ma alkawarin zan buga in faɗa maka, amma dai ba su iso ba. Tun 2003, ku kidan ya 2003 yan shekara nawa? Shekara 20. Don haka magana an ba Bello kuɗi ai ba baƙuwa ba ce. An ce an baka miliyan 5 da mota. Ni ce to yanzu ni da ina ganin kila bayan na baro ne an kai wannan, ba su iso ba, amma in sun iso na yi ma alƙawarin zan buga in faɗa maka. Sai ga waya ko ina kamar wutar daji ko ina, Bello ya ai ya shirya da Bafarawa, ya bashi miliyan 5 da mota, ya yi kaza. An yi ta ko ba a yi ta ba? In kuna tunowa. Haka magana kuɗi. To don in ce an kuɗi shi kana yin magana. Shi ka sa in yi shuga matsalar Najeriya. Don gudun a ce an bani kuɗi, a ce an ba kowa ya bani kuɗi. Sai me? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. Don haka yaro wannan ka taddama da hankali, mu yan shekara 20 da yin wannan, da mitar rage min. Tun 2003 na ce muku yau shekara 20. Wasu ku sannan kila suna ƙanana. To tun sannan muke cikin durba durba, ai an bashi kuɗi, ai an yi kaza, ai kwangila an ka ɗaukai. To Allah ya shiryar da mu. Madalla. To kaga an ka taho wancan kuma an ka ce Jonathan ya ban biliyan 2. Ni ce ina da biliyan 2 nika zama da rungutsaccen gida, lokacin gida na rungutsacce ne haka ya rungutso. Biliyan 2. Shi yasa da an ka tashi yin rally, har da wasu almajirai na an ka zo. Bacin ransu yanzu muna tare da Malle ya ka riƙa wa'annan kuɗi ya ƙyale mu. Saboda wauta wai su sun yadda an bani. To Allah ya shirya da mu. Allah ya shirya da mu. To mu tafi.